Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rawanin tsiya kashi na 39 na marubuciya Fadila Wan. Ya ce subhanallah, bari na kirawo Yazid. Da sauri ta riƙe shi ta ce, "No please, zan ji sauƙi," sannan ta rungume shi sosai. Ta ce, "Kai min alƙawari za ka zauna tare da ni." Mamaki yake na yadda take da ƙarfi haka. Zan kasance tare da ke Hanifa, amma dakata. Gani na ya ɓamɓare ta daga jikin shi yayin da ta sanya mashi idanuwa hankalinta a tashe. Gyara kwanciya ya sannan ya ce, "Zo nan." Wata ajiyar zuciya ta saki sannan ta matsa wajen shi. Janyo ta ya manna ta da jikin shi sannan ya janyo duvet ya rufe su ya fara shafa gashin kanta. Ki kwantar da hankalinki Hanifa, a duk lokacin da yake cikin damuwa. Ki dinga karanta la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maimakon ki zauna kina rusa kuka yadda zuciyarki take bugawa haka sai ki janyo hawan jini ya kama ki. Hanifa wacce take sauraron shi mamaki take na yadda kwata-kwata bai fahimci abin da take so ba. Soyayyar shi take haka ya kasa fahimtar soyayyar shi ce take wahalar da ita. Hakan dan baya son ta ne kamar bai san abin da ke damunta ba, wai har sai yaushe ne zai tausaya mata ya furta mata kalmar so. Hanifa, kina ji na? Ta jiyo muryar shi. Ta ce, "Yes baby, insha Allah, na gode, zan yi amfani da abin da ka gaya min." Goshinta ya ƙara taɓawa ya ji zafin ya fara sauka sannan bugun zuciyarta ya koma normal. Ina tunanin yanzu kin ɗan ji sauƙi, ya da ki bacci tunda kin hana in kira su Nabiha. Rufe idanuwanta ta yi sannan ta saki wata muguwar ajiyar zuciya, wani sanyi ne yake ratsawa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta samu natsuwa sannan kuma ta fara jin daɗin lamarin da yake kasantuwa tare da shi, wanda ba ta so wannan yanayin ya ƙare. Maimakon tsine ma Hanan da Hanifa take yi ɗazu, yanzu sai albarka take sanya mata domin ta gode, da ba don hakan ba da ba za ta kasance a jikin wanda take so kamar rayuwarta ba. Sadiq da yana nan rungume da ita a jikin shi har sai da ya ji bacci ya mai nauyi ya kwashe ta. A hankali na ga ya gyara mata kwanciya a kan filoyin yadda ko motsawa ba ta yi ba. Sannan ya zauna a gefen ta ya yi takumi yana kallon ta. Hanifa ta yi kyau sosai lokacin da take bacci, babu shakka kyakkyawa ce. Ga cikinta nan a shafe ya kalla wanda ya ɗora hannun shi a kan cikin nata yayin da ya shafa a hankali. Mamaki yake yi wai akwai ɗa a cikin cikinta. Girgiza kai yayi yana murmushi ya ce, ta ya ma wannan cikin zai iya riƙe ɗa? Matsawa ya yi sannan ya yi mata addu'a ya tofa mata. Bayan ya gama ne na ga ya janyo duvet ya rufe ta sannan ya sauka daga kan gadon ya wuce dressing room. Bayan ɗan wani lokaci na ga ya fito sanye cikin kayan baccin shi sannan ya haye kan gadon ya kwanta yana kallonta yayin da ya sa mata idanuwa na wasu lokaci, daga nan kuma sai na ga ya rufe idon shi. Karo na farko da ya kwanta tare da mutum a kan gado ɗaya kuma wai mace, ni kuwa na ce matarka mai ɗauke da cikinka ba. Wajejen ƙarfe 8:30 na safe ne ta motsa yayin da na ga ta buɗe idanuwanta a hankali. Zabura na ga ta yi a dalilin wadda ta gani zaune. Hanan, me take yi a nan? Ina Sadiq? Ta tambayi kanta. Gani ne ta rintsa idanuwanta yayin da ta ji zuciyarta ta fara zafi. Ta yaya ma ta yi kyau haka cikin safiyan nan? Me yake faruwa ne? Tabbas Hanan ɗin nan nema take ta kashe ta. Alhamdulillah Hanifa, na gode wa Allah yanzu kin tashi. Ta taso da sauri ta hau kan gadon ta zauna a gefenta. Ya jikinki? Ba tare da Hanifa ta buɗe idanuwanta ba ta ce, "Alhamdulillah da ƙyar."
Baby ɗinki ya fita tare da Yazid da Nabiha, za su zo su duba ki, sun zo duba ki kina bacci. Kafin Hanifa ta yi magana ne ta jiyo muryar shi yana faɗin har ta farka. Da sauri ta buɗe idanuwanta ta gan shi ya shigo tare da Asma'u bayan shi riƙe da breakfast. Yanzun nan ta farka cokofi. Hanifa da ji ta yi kamar ta shaƙe Hanan. Me yasa take kiran mijinta da wani cokofi? Sadiq ne ya haye kan gadon ta ta ɗaya gefen yayin da na ga Hanifa ta matsa da sauri ta kwanta a jikin shi tana fatan kar ya ture ta. Ai kuwa da mamakin ta sai ta ji ya rungume ta ya ce a jikin cikin shagwaɓa ta ce da sauƙi baby. Asma'u wacce ta ajiye breakfast a kan bedside drawer ce ta kalla Hanifa tana murmushi. A zuciyarta ta ce ai kam da yake na buga wasa mai kyau. A fili kuma ta ce surika ya kike? Hanifa ta kalla Asma'u wacce ta kashe mata ido ɗaya ta ɗan yi murmushi sannan ta ce alhamdulillah. Sadiq ne ya ce to yanzu ya kamata ki yi breakfast. Ta ce no baby, bari in yi sallah. Ta ɗan ɗago kai tana kallon shi ta ci gaba da faɗin me yasa baka tada ni ba? Ya ce yi haƙuri, na ga ba kya jin daɗi ne shi yasa, don Allah kar ka sake min haka gaba. Ya ce yes ma, ya faɗa cikin ladabi wanda hakan ya sa Hanan fashewa da dariya. Hanan dai mamaki take yadda Sadiq ya fara zama Romeo a hankali wanda da alama ma bai sani ba. Saboda ta yi tunanin da saboda tausayinta ne yake ji, amma kuma yanzu sai ta ga kamar fa ya faɗa soyayyarta ne. To za ki iya zuwa bathroom ɗin? Gani na yi ta yunƙura a cikin saifin jiki ta ce eh, ina tunani. A hankali ta sauka da kan gadon ta wuce bathroom ɗin. Sadiq ne ya ƙura ma kyakkyawan jikinta idanu musamman dogon gashinta wanda yake a sake. Yana tunanin irin kyawun da take da shi. Hanan da Asma'u kuwa sa mishi idanu suka yi suna mamakin yadda ya bi Hanan da ido har ta shige bathroom ɗin. Hanan ta ce wani fa ya gama zurmawa, ai kuwa dai ya kamata mu yi farin ciki. Me yake magana Hanan? Ya tambaya tare da juyowa. Asma'u tana dariya ta ce ba Big B, kana nufin baka san me ya Hanan take faɗa ba? Tana magana a kan surukarmu ne yadda gaba ɗaya ka faɗa soyayyarta. Me? Ya ce a'a, kawai fa tausayi take bani shi yasa, amma daga nan za ka zurma cokofi kwanan nan kuwa, Hanan ta faɗa tana dariya. Girgiza kai kawai ba tare da ya ce komai ba, shi kanshi ya rasa gane abin da ke faruwa da shi a game da Hanifa. A 'yan kwanakin nan gaba ɗaya yana damuwa da ita sosai. Hanifa tana cikin tunanin shi a 'yan kwanakin nan. Gaba ɗaya fa shi ma yana tunanin fa hakan ne. Ya yi jiya tare suka kwanta karo na farko a duk da babu abin da ya shiga tsakaninsu. Amma ya san cewar baccin jiya yana cikin baccin da yake ba zai iya mantawa da shi ba. Abin da ya sani shine baya santa, amma kuma akwai wani abu da yake ji da wanda ya kasa bayanin hakan. Ni kuwa na ce me wannan idan ba so ba, gaskiya ka yi namijin ƙoƙari. Bayan Hanifa ta idar da sallah ne ta dawo kan gadon wajen Sadiq ta kwanta a jikin shi kamar mage. Sadiq wanda ya ɗan rungume ta kaɗan ne na ga ya sa hannu ya mayar da gashinta wanda yake neman rufe fuskarta zuwa bayan kunnenta. Sannan ya ɗan shafa fuskarta ya ce ya kike ji? Ta ce har yanzu dai. Ya ce zan iya kira miki likita? Ta ce a'a, lafiya ƙalau, kar ka kira wasu kawai, ta faɗa tana murmushi. Ya ce to breakfast ɗin fa za ka bani da kanka? Ta faɗa yayin da ta ɗago tana kallon shi. Sadiq wanda yake kallonta ne shiru kamar yana tunani. An fara zuwa wajen da zai iya ce mata a'a. Me yake faruwa ya tambayi kanshi. Asma'u da Hanan waɗanda suke zaune kan kujera a lokacin suna sauraron su suna murmushi ne suka kalli juna yayin da Hanan ta ce Wai me ma muke yi a nan ne? Ban sani ba Yaya Hanan, Asma'u ta ba ta amsa. To tashi mu tafi saboda wani abu yana gaya min za a yi wani ɗan kafce a nan wajen idan muna nan, yayanki ba zai yi abin da ya dace ba. Good idea Yaya Hanan. Kafin su tashi ne suka jiyo muryar Sadiq yana faɗin, "Mini, please taimaka min da breakfast ɗinta." Da sauri Asma'u ta tashi ta shirya breakfast ɗin a kan plate sannan ta zuba fresh milk a glass cup. Hanan wacce ta miƙe ta ce, "Asmi mu je, kin ga mutumin ya kira ni. Kin ga mutumin ya kira ni wai an shirya." Sadiq wanda ya karɓi plate daga hannun Asma'u ne ce, "Ina za ku?" "Dubai Mall," Hanan ta faɗa. "Amma mun yi da ke akan tare za mu je. Kin manta akwai turarrukan da zan siya?" Ran Hanifa ya ɓaci jin maganar shi. Me yasa ko da yaushe yake tsaida nan? Wai ta yaya za ta yi su rabu ne? Ba manta ba Chokofi, ai na ga Hanifa ba ta jin daɗi. Baby ta ce, "Baby please, ni ma ina so in je," Hanifa ta faɗa tana fatan zai tafi da ita. At least ta san idan ta maƙale mai ƙila ba za a yi mata ɓarna ba sosai. To me yasa ba za mu tafi ba? Idan surika ta yi breakfast ta yi wanka sai ku same mu a can. Dama mun yi da sweetheart, shi ma za mu haɗu da shi a nan. Kun ga shi kenan dukan mu sai mu haɗu. Asma'u ta tambaya. Da sauri Hanan ta ce, "Ai kuwa kan yayi Asmi." Sadiq ya girgiza kai ya ce, "To shi kenan, sai mun haɗu kenan." Hankalin Hanifa ne ya kwanta jin wannan plan ɗin. At least ta san Sadiq zai kasance tare da ita. Hanifa dai ta fara kanta ya fara ɗaurewa akan abin da yake tsakanin Hanan da Sadiq. Wani lokacin sai ta ga kamar akwai soyayya, wani lokacin kuma sai ta ga saɓanin haka. Tambayar da take yi ma kanta shine idan har akwai soyayya a tsakaninsu, me yasa Hanan ba ta nuna damuwa lokacin da ta ga ta raɓi Sadiq? Bayan haka ma tana jin daɗi a duk lokacin da ta gan su tare kamar yadda Asma'u take jin daɗi. Saboda me? Me yasa hakan yake faruwa a tsakaninsu? Dai saboda ta sani cewar nan da wata 9 za su rabu, ta san kuma za ta same shi. Asma'u ce za ta iya ba ta amsar wannan tambayar nata. Tana so ta tambaye ta amma ba ta samu dama ba. Ya kamata dai ta samu amsa don kuwa nan tana dab da ta sanya mata hawan jini. Bayan sun fita ne ya ce, "To shi kenan, ki tashi in baki abincin." Ai kuwa da sauri ta tashi zaune yayin da ya fara bata. Tunda ya fara bata bata sanya mishi idanu. Tunda ya fara bata ta sanya mishi idanu babu ko kyaftawa yayin da take cike da farin ciki. Akwai wani abu a fuskar ta ce da yake kallo na haka ne fa? Murmushi ta ce, "No baby, kawai bana gajiya da kallon ka ne saboda kyawunka. Ni ban taɓa ganin kyakkyawan matashi kamar ka ba." Murmushi ya ce, "Ki daina haka, bana so." Ta ce, "Ai ba kamba maka nake ba, gaskiya na faɗa," ta faɗa tana murmushi. Ya ce, "Eh to ai ke ma kina da kyau." Ya faɗa inda ya kai fork mai ɗauke da plantain zuwa bakinta. "What?" Ta faɗa tare da wangale baki wanda ya ba shi damar saka mata plantain ɗin. Na faɗi wani abu ba daidai ba? Tana tauna plantain ɗin ta ce, "Kawai na yi mamaki ne da ka faɗa haka." Ta faɗa wanda kuma nan da nan ta turo baki ta ce, "Amma dakata. Kana faɗa haka ne don ka sa na ji daɗi? Na sani cewa ba haka ne a cikin zuciyarka ba. Kai da ko kallo na ba ka yi, ta ina ka gano cewar?" Alamar ta yi shiru ya mata tare da faɗin, "Hanifa, ke kyakkyawa ce, ki yarda da ni, kyakkyawa sosai." Sosai ta ji daɗin maganar shi, wai yau Sadiq ne yake faɗi mata cewar tana da kyau. Kenan yana kallon ta sosai da har ya gano kyanta. Murmushi ta yi ta ce, "Na gode sosai baby." Ya ce, "Ki shiru ki ci abinci, ba a magana idan ana cin abinci, hakan ba kyau." To ba kai ka tambaye ni ba, ta faɗa tare da hararar shi. Ya ce kuma fa haka ne, shi ya tambaye ta.
Hararar da ta danna mashi ce ta bashi mamaki, ya tabbata bai yi tunanin haka ba. Gani na ya girgiza kai yana murmushi, a haka ta cinye abincin tas. Da kanshi ya shiga bathroom ya haɗa mata ruwan wanka ya fito. Hanifa ta ji daɗi sosai a dalilin abubuwan da Sadiq yake yi mata. Cike da farin ciki ta wuce dressing room ta yi shirin wanka. Tabbas ta amince da Asma'u da ta gaya mata haka. Haka ma fa wai bai furta mata kalmar so ba ne, amma yake tausaya mata. Da yake dai ta san cewar yana jiranta kuma ba ta so ta ɓata mishi lokaci ne ta yi sauri. Shi ma ɗin sai da ta yi minti 20 sannan ta fito. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.